Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 32, na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kamar daga sama ya ji kira, kamar muryar Hajiya. Ita uwa ce ai daban ce, haka ya ji kamar ana jinsa, sai gashi a tsakiyar falon a gaban Hajiya yana kallon ta. Kallon sa Hajiya take yi daga sama har ƙasa, cikin tausayin sa, cikin karaya ta ce, "Saraki, ni ma an saka ka manta da ni? Ni ce fa Hajiya, mahaifiyarka." Suleiman na kallon ta, kurmin idonsa sun cika da ƙwalla. Laila ya kalla da ke ta kifta ido alamun ba ta da gaskiya. Cikin maraicewa ya ce, "Laila ta, in mata magana, kin ga fa Hajiya ce." Hajiya ji ce kamar duniya na yawo da ita. Safiya ce ta ce, "Hajiya, kin ji ko? Kuma kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ki shaƙe ta sai ta faɗi inda suka binne asirin nan, mu haƙo shi don ubanta." Ai Hajiya kamar kububuwa haka ta dimfari Laila, sai dai ina, Suleiman bai bari ba ya shiga tsakanin su. Hajiya cikin zubar da ƙwalla ta ce, "Saraki, matsa ka bani waje." Kai ya girgiza yana faɗin, "A'a Hajiya, ba zan baki ki dake ta ba." Ai bata san sanda ta bangaje shi ba. Safiya na ganin haka ta taya ta danƙo Laila da ta fasa wani gigitaccen ihu da ya fiddo da Suleiman daga cikin ɗaki. Hajiya ta riƙa zabga mata maruka, Suleiman na riƙe ta yana faɗin, "Hajiya, faɗi take Saraki, baka gane ni ba? Ba haka ka ce wai Laila sai ta baka ba? Laila, ki faɗa min me kika yi ma ɗana?" Laila ta juya ranta ya kawo ya ta kokon kura ta ture hannun Safiya ta kuma bangaje Hajiya da sai da ta faɗi ƙasa. Dama ba ta da ƙarfin jiki. Suleiman na ganin haka ya ce, "Hajiya," jikinsa na rawa. Safiya ta matsa gefe ta tare Hajiyar dan kada ta faɗi. Amma ina, sai da ta faɗi. Laila ce ta ce, "Hajiya kika kada Laila?" Laila na ƙoƙarin daidaita kanta ta ce, "Ita ta ja, ai ba uwata bace. Kin zo kin dake ni kin zage ni, sai na bari ita ma ta zo ta dake ni? Ɗanki da kike magana ai mijina ne. Abinda kuma nake bashi ai ita bata bashi ko? Kin ga kuwa ai dole ya muni biyayya ko?" Hajiya da ta miƙe idonta ya rufe da cin zarafin Laila, ta ɗaga hannu ta wanke ta da mari tana faɗin, "Duk abin da kike faɗa da kike cewa kina bashi abin da bana bashi, ai don uwarki Salama da bata baki tarbiyya ba. Ni ce na haife shi ko?" Laila ta ya ɓaci sai hawaye, tuni ta manta da sharaɗin malam, ta kalli Hajiya da Safiya da suke huci da takaici. Hannunta dafe da ƙunci ta ce, "I, an mallake shi ɗin. So kike yanda na gama wahala a kansa kafin ya aure ni, bayan mun yi auren kuma na ƙara wahala? Ko kuma na zauna ina jure cin kashin da kuka saba wa matarsa tun tana da rai? Baki isa ba, kin haifi Suleiman amma dole ki kauda ido a kansa. Momi ai ta fi ni sanin ki. Ta san ba za ki bani na ji daɗi a gidan mijina ba, shi yasa ta karɓo min maganin mallaka. Yanzu sorry Hajiya. Ko dukan ki nace Suleiman yayi zai yi, sai dai bana son ya tozarta. Sai dai bana son ya tozarta wata rana. Amma kuwa zan iya sawa ya kore ki tunda ban sa ya dake ki ba." Ta juya ɓangaren Suleiman, bata ma lura da yanayinsa ba, yanda idonsa ya juye da kuma yanda ya dafe kansa. Cikin ba da umarni ta ce, "Habibi, ka kore su, in kuma ba haka ba ni zan tafi na bar maka gidan." Ta faɗa cikin ba da umarni. Hajiya da ta yi mutuwar tsaye tana hawaye, Safiya ma ta kasa magana sai kuka. Hajiya ce ta kalli Laila kawai sai ta yi dariya. Sai kuma ta yi kukan kura. Ta zabga mata mari tana faɗin, "Ba korata zaki sa yayi ba. Marin ki zaki saka ya rama miki, mara tarbiyya." Laila ce ta ƙara yin kwafa tana faɗin, "Habibi, kana gani ko?" Suleiman na dafa da kansa da ke juya mai cikin fita hayyaci, yana jin sa kamar abubuwan da suka faru. Kamar abubuwa ne suke faruwa cikin mafarki. Bata gama rufe baki ba lokaci ɗaya ta ji an damƙe hannunta an kuma yarfa mata mari tare da hamɓare ta, wanda sai da ta wuntsula kanta ya daki kujera. Sai da ya fashe. Cikin fita hayyaci ta ɗago. Waɗanda ta gani suna kallon ta cikin ɓacin rai da tsana da wani fushi yasa ta burkita.
Ta fara ja da baya. Sunaima da Suleiman ne cikin wani irin yanayi sun kare gaban Hajiya, dukkaninsu suna fitar da hucin yanda zuciya suke a zalzala. Sunaima tana kwance a ɗaki, yau bata da aiki, tana off. Duk damuwa ta ishe ta na rashin ganin Suleiman. Ta ji ihun Laila, sai ta ji ihun Laila shine yasa ta fito da gudu. Magajiya ke faɗa mata zuwan Hajiya da dawowar Safiya. Sai hankalinta ya ƙara tashi, nan da nan tunanin wani abu ne ya faru da Suleiman ya faɗo mata. Domin haka na Hajiya ba za ta zo haka bakatatan ba. Da farko bata so haura saman ba, sai dai hankalinta ya ƙi kwanciya. Gani take yi kamar wani abu ke faruwa, shi yasa ta yanke shawarar shigowa. Tana shigowa daidai lokacin da Laila ta ɗaga hannu za ta daki Hajiya, Sinema ta fara tare ta. Idonta ya rufe saboda a lokacin tana hango Inna ce matar Ahmad za ta mare ta. Uwa ai uwa ce. Kuma ba wasa ba ce, bata san sanda ta tare hannunta ba. Bata ƙarasa kai hannun ba. Bata ƙarasa kai hannun ba ta mare ta, sai dai ba wanda ya ga lokacin da Suleiman ya ƙaraso. Sai dai gani suka yi yayi ƙwallo da ita bayan ya saka ƙafa ya tokare ta. Ya kasance shi da Sinema suka shiga gaban Hajiya suna jifan Lele da wani kallo na tsana da kyara. Safiya tana hawaye, ta lura da Hajiya ta kusa faɗuwa, jiri ya ɗebe ta yasa ta azamar riƙo ta tana mata sannu. Kan kujera ta zaunar da ita, lokaci ɗaya ta zare mata mayafin jikinta saboda ta sami iska. Laila bata tsorata da ganin Sinema ba, ta fi tsorata da yanayin kallon da Suleiman ke binta da shi. Cikin rawar ido da faɗuwar gaba. Tuna irin ɓaramɓaramar da ta yi, sai dai kafin ta samu mafita wata gigitacciyar tsawa ta karaɗe falon. Cikin muryarsa da zatinsa ya ɗaga hannu ya nuna ta yana faɗin, "Ashe ke dabba ce ban sani ba Laila. Hajiya kika ɗaga hannu zaki mara?" A yanayin maganarsa kaɗai zaka gane ya dawo Suleiman ɗinsa, saboda a lokacin da Laila ke jan ragamar bai da wannan zarra. Cikin matsanancin ɓacin rai ya nufe ta. Hajiya da ke zaune ta ɗaga murya ta ce, "Dakata Saraki. Batta, kada ka ƙara taɓa ta." Cikin ɓacin rai ya juyo yana faɗin, "Hajiya, ke fa ta ɗaga hannu za ta mara. Ki bani na fara sauya mata kamanni tukunna." Murmushin farin ciki Hajiya ta yi, sai ga hawayen Safiya ma. Haka Hajiya a fili ta furta "Alhamdulillahi." Ita kuma Sinema sai ta furta a ranta saboda fahimtar da ta yi alƙadarin Lele ya gama karyewa. Safiya kuwa da gudu ta nufe ta riƙe cikin matsanancin farin ciki tana faɗin, "Alhamdulillahi. Hajiya, ya Saraki ya dawo cikin hayyacinsa." Hannun Safiya ya riƙe cikin mamaki. Duk da bai manta wasu abubuwan ba, sai dai suna mai kama da mafarki ne har yanzu. Ya kasa gasgata abubuwan da suka faru. Ya sa cikin son tabbatarwa ya saki hannun Safiya ya ƙarasa gaban Hajiya. Ya durƙusa lokaci ɗaya riƙo hannunta yana faɗin, "Hajiya, me ya faru da ni ne? Ina ganin abubuwa fa kamar a mafarki ne." Hajiya ce ta yi murmushi kafin ta ce, "Saraki, komai ya wuce. Allah ne kawai abun godiya." Safiya ce ta shiga rattaba mai abubuwan da suka faru, wanda ta sani da wanda ta gani. Suleiman kamar damai da baya ake abubuwan da take mai, domin yana kallon abubuwan daki-daki kamar a lokacin abubuwan suka faru. Kafin ta gama idanuwansa sun kada sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun miƙe raɗau. Cikin fita hayyaci ya zabura ya miƙe cikin takaici ya ce, "Hajiya, ki yafe min. Wallahi ban san abubuwan nan suna faruwa haka ba." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Hajiya kai kawai ta kaɗa, idanuwanta na kallon Laila, ta ce, "Ba laifinka ba ne Saraki. Laifina ne da na dage sai ka yi aure. Alhalin auren ba alheri ba ne gare mu da ma kai ga baki ɗaya." Ta faɗa idonta na cikin na Laila wacce ke gefe, hannunta tafe da kanta inda ya fashe. Nadama abin da ta aikata ya ishe ta, tana tuno abubuwan da suka kwaɓe mata, me za ta ce ma Momi yanzu? Sunaima da ta ga ba wanda ya lura da ita sai ta kama hanya za ta fice. Bata san Suleiman shi tuni idanuwansa sun daɗe da gane masa ita ba. Sunaima Cak ta tsaya jin a yanda ya kira ta. Rabon da ya mata kira cikin zatinsa har ta manta, da sauri ta juyo tana kallon sa. Gabaki ɗaya sai a lokacin Hajiya suka tuna da ita, duk da sun ga shigowar ta ɗazun. Kallonta yake da dukkan zuciyarsa, abubuwan da suka faru tsakanin su suna da mishi daki-daki.
Bai manta komai ba, yana cikin kansa. Ita kuma ba za ta iya jure kallon ba domin yana kassara mata jiki. Wancan kallon na neman mafaka ne da ke. Yau kuma kallon nasa na daban ne da ke narkar mata da zuciya. Yana bin sassan jikinta da ta kasa jurewa, sai da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Cikin muryarsa mai cike da sanyi ya ce, "Na gode." Idanuwanta ta limshe kafin ta buɗe ta kaɗa kai. So take ta fice kada ƙwallar da take faman tarewa su zubo mata. Da ƙyar ta ɗago kanta ta kalli Hajiya cikin ladabi ta ce, "Barka da zuwa, Hajiya." Ga mamakinta sai ta ji ta amsa mata a hankali. Bata jira wani abu bata juya ta fice, dukkanin suka bi ta da kallo. Suleiman hannayensa ya goya a ƙirji ya ɗago yana ƙare Malaila kallo wacce yake ta hawayen nadama da dana sani. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Hajiya, ki min izini na saki yarinyar nan dan Allah." Jin haka ya sa hankalin Lele ta yi ta duka kan gwiwanta tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina son ka, ba laifina ba ne, momi ce ta yi komai. Wallahi Allah ni ban ma sani ba sai bayan an ɗaura auren." Take faɗa tana gunjin kuka. Ga goshinta duk jini. Kallonta yake yana tuna ranar da ya fara shigowa ɗakin. Tun lokacin da ya sallama Laila ta jiyo abubuwa suka riƙa faruwa da shi. Ba daidai ba. Baya zuwa aiki duk tsawon lokacin nan, bai kira iyayensa ba, bai nemi kowa ba. Hajiya ce ta katse mai tunani da faɗin, "Kada ka sake ta tukunna, ba yanzu ba. So nake ta inda aka hawo a sauka ta nan. Gida zaka tura ta ta je ma da Salama saƙona, kafin nan so nake daga nan mu wuce Kargi. Mai martaba ya zama shaida kan komai." Ajiyar zuciya sauƙi ba tare da yayi magana ba ya taka ya fice daga ɗakin zuwa nashi. Yana jin wata salama da farin ciki a cikin rayuwarsa. Yana fita Safiya ta kalli Laila da ke rufe kuka ta ce, "Sai ki tashi ki tattara kayanki, ki san inda kika fito. Ki je gida ki faɗa ma uwarki saƙo. Sauran bayanin sai an kira ku fadar takawa sai ku yi cikakken bayani. Hajiya, tashi mu je." Daga haka ta kama Hajiya suka miƙe suka fice. Suna fita ta fada saman kafet tana ta kuka. Ganin ba mafita ya sa ta miƙe tana layi hannu dafe da kanta ta nemi wayarta. Hajiya Salama take kira. Ta shiga amma kusan kira biyar bata ɗaga ba. Sai ta wurgar da wayar ta fara haɗa kayanta domin komai ya ƙare. In ta zauna ƙila Suleiman ya dawo mata dukan da za ta kasa tashi. Hajiya kuwa kunya bai sa ta shiga ɗakin Suleiman ba, ɗakin da aka sauƙi Safiya suka shiga. Sallah suka fara gabatarwa kafin magajiya ta shigo musu da abinci. Suna ciki suna ci suna mai da magana Laila ta sako ƙasa da tarin akwatinta guda huɗu. Su Marliya suka kama mata zuwa harabar gidan. Su kansu gabaki ɗayansu sun tsorata da ganin yanayinta. Goshi a fashe. Ba nutsuwa ba komai sai kuka take kamar wacce aka ce uwarta ta rasu. Mai gadi ta sa ya samo mata adaidaita ta shiga ita da tarin kayanta zuwa tasha. Duk tambayar da Marliya ke mata babu amsa ko ɗaya. To me za ta ce mata? Ta tabbata magana idan ta kai kunnen mai martaba har da mai gadin gidan Suleiman sai ya zama shaida. Tana zuwa ta samu mota direct zuwa Jos. Ƙaramar mota ce ta shitatta ita kaɗai, tunda suka fara tafiya take kuka. Har ga Allah bata so abin da Momi ta aikata ba, sai dai bata isa ta ja da umarninta ba. Tana son Suleiman, gashi auren su ko wata 3 bai yi ba komai ya lalace. Tana ganin kiran Hajiya Salama bata ɗauka ba. To me za ta ce mata? Ai sai dai ta jira ta gani da ido. Magajiya da Auwalu mai gadi kamar an wanke musu zuciya, duk da ba san abin da ya faru ba. Suna da tabbacin komai ya ƙare. Samira ce dai take yin komai cikin zara ido da kuma sanyin jiki. Sunaima kuwa tana komawa ɗaki ta faɗa kan gado ta fara kuka. Kukan ganin lokacin rabuwarta da Suleiman yayi. Ita bata san ma kukan me take ba, zatanta kukan abin da ta kudurta a ranta take yi. Bata san kukan rabuwa da Suleiman ba ne. Ta riga ta gama yanke ma kanta shawarar da zarar ya dawo hayyacinsa za ta nemi ya sauwaƙe mata.
Ba saboda komai ta taimake shi ba sai saboda Wafiya da Wasim da kuma murgayiya Sunaira ‘'yar uwarta. Ita ta kira Inna ta faɗa mata Allah ya amsha da Suleiman ya dawo daidai. Inna ta dinga hamdala. Haka ita ta kira Saifullahi ta faɗa mai domin ai masoyin Suleiman ne ko da yaushe cikin kiranta yake ji ko an samu wani canji. Shi ma haka yayi ta murna yana gode ma Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.